Wasu muhimman abubuwa guda 10 da ba ku sani ba dangane da shahararren ɗan kasuwar nan kuma namba ɗaya a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote. Barka da zuwa sashen tantancewa na nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Ta haka ne za ku dinga samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tare da ni mai gabatarwa, Sani Sarki AMD. Arziki rigar ƙaya. Illar rayuwa cikin dukiya za ta iya fin amfanin dukiyar. Wata illa da ke tattare da dukiya ita ce ba za ka iya yin ƙorafi ko kuka na rashin wani abu ba sam, kamar yadda wani da bai bayyana sunansa ba ya rubuta. Ya ce, tunda mutane dama sun ɗauka idan kana da kuɗi ka fi ƙarfin komai, ba za su ɗauka akwai wani abu da ke damun ka ba a rayuwa ko kuma kana da wata buƙata, duk da cewa kai ɗan adam ne, mutane ba sa ɗaukar ka a matsayin haka. Sauran matsalolin da ke tattare da dukiya kuma su ne bukatun abokai da 'yan uwa. Idan ka samu dukiya, mutane dama su ɗora burinsu a kanka. Zai wuya ka gane cewa mutum yana ƙaunar ka ne ko kuma son ka yake don abin hannunka, in ji mutumin wanda bai bayyana sunan nasa ba. Ya ƙara da cewa idan baka yi aure ba, to kana da aikin ƙoƙarin ganowa ko wanda za ka aura tana son ka ne don abin hannunka. Duk da haka, kuɗi suna da matuƙar amfani. Duk da matsalolin da ke tattare da dukiya ko kuɗi, wasu da aka ji ta bakinsu da dama sun ce yana da amfani matuƙa. Arziki ya fi rashinsa, amma kuma fa ba kamar yadda kake ɗauka ba. Har wa yau, in ji wanda bai bayyana sunan nasa ba, wanda ya ce ya samu dala miliyan 15 bayan sayar da wani ƙaramin kamfaninsa. Ya ce abu na farko da zaka ji idan kana da arziki shine ba za ka taɓa samun damuwa ba ko kuma ka yi tunanin cewar baka da buƙatar kuɗi. Amma fa duk da haka akwai abubuwan da ba za ka iya saya ba, amma za ka yi ta burin ka kai matsayin da za ka iya sayan su, kuma za ka riƙa sayan abubuwan da suke tattare da kai kuma sun wuce tunanin tsadarka. Christopher Angus, wanda ya ce ya samu dukiyarsa ne bayan da ya sayar da wasu ƙananan kamfanoninsa, cewa ya yi gara in mallaki kuɗi da in rasa su, domin a shekara 7 da ta wuce kuɗi sun bani 'yanci da damar da mutane da yawa ba su samu ba a rayuwarsu. Ya ce misali, a shekara ɗaya kawai na ɗauki hutu na tafi yawon shaƙatawa sau 25, kuma a wasu lokuta na kashe dala 20,000 a dare ɗaya a hotel. Sai kuma abu na gaba, wato ƙarin buri. Idan mutum ya samu dukiya, to burinsa sai ya ƙaru, kuma yana da irin ƙalubale da ke tattare da shi. Yawan dukiyarka, yawan buƙatunka. Idan a watan farko da samun dukiyarka ka sayi mota ƙirar Audi ko ka yi kalaci a wani gidan abinci mai tsada, za ka ji daɗi sosai. To amma da an kwana biyu ka saba da su, sai ka ji kana buƙatar wasu daban. Waɗannan ba sa burge ka kuma, in ji wanda bai bayyana sunan nasa ba. Christopher Angus, wanda ya ce ya samu kuɗin da bai ma san adadin su ba, kuma haka zalika tun yana ɗan shekara 20. Haka zalika kuma ya ƙara da cewa ya samu dukiyar ne kuma abubuwa suka zo suka gundure shi. Sai ya ƙara da cewa ina samun kuɗin sai kuma na daina jin sha'awar da nake ji ta mallakar abubuwa na alfarma masu tsada, waɗanda kafin na samu kuɗin ba zan iya mallaka ba. Sai na ji mota ɗaya ta alfarma da sauran abubuwa ba su ishe ni ba. Cikin shekara 3 na sayi wasu motocin alfarma guda biyar da wasu motocin na ƙasaita. Daga nan sai kawai na riƙa jin sha'awar sayan irin waɗannan abubuwa na ƙasaita domin in jawo mutane jikina su riƙa ɗebe min kewa saboda abin da nake da shi da kuma abin da zan ba su. Mai rubutun ya ƙara da cewa dukiya tana sa kewa. Wani mutumin kuma da ya mallaki sama da dala miliyan 20 ya ce dukiya ta zama masa wani nauyi. Ya ce ya samu dukiya suna ɗan sama da shekara 30. Sai ya ƙara da cewa burina shine na yi dukiya kuma na same ta. To amma da na same ta sai na ji daban, ɗauki da zaƙuwar da na yi na same ta sai na ga duk bata kai yadda na yi tsammani ba. Sai ya ce idan da na samu dukiyar ne a hankali a hankali, da na fi jin daɗinta da kuma ganin amfaninta a rayuwata gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa to amma duk da wannan, ita dukiya idan ka same ta, to ba ka son ka rabu da ita ka koma gidan jiya, kana son har abada a kasance da ita. Marubucin ya ɗauko wani maudu'i wanda mutumin da ya fi kowa arziki a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya bai wa matasan nahiyar shawarwari idan suna son zama kamar sa. Hamshakin attajirin ya bayyana haka ne lokacin wata hirar musamman da ya yi da attajirin na ɗan ƙasar Sudan, wato Mo Ibrahim, na birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire ƙarshen makon jiya.
Wani mahalarcin taron ya tambayi attajirin waɗanne ɓangarori ya fi mayar da hankali idan an ce yana matsayin ɗan shekara 21 da haihuwa kuma yana shirin fara kasuwanci. Amsar farko da ya bashi ita ce, na taɓa ciro dala miliyan 10 daga banki na don na tabbatar da cewar ni attajiri ne. Sai kuma Dangote ya ƙara da cewa zan fi mayar da hankali daga harkokin sadarwa na zamani da kuma aikin gona. Waɗannan ne ɓangarori biyu da su fi kawo riba, in ji shi. Sai dai daga nan ya ja kunnen matasa game da ɗabi'unsu bayan fara kasuwanci, musamman 'yan Afirka. Ya ce muna kashe ribar da bata kai ga zuwa hannunmu ba. Da zarar ka fara kasuwanci kuma kasuwancin ya fara samun ci gaba, maimakon ka yi ta ƙara uwar kuɗin, sai mutum ya fara kashe kuɗin da tunanin ribarsa za ta ci gaba da zuwa, kamar yadda ya bayyana. Ya ci gaba da cewa dole ne mutum ya natsu saboda akwai ƙalubale na nan da can waɗanda za su biyo bayan fara kasuwancinka a matsayinka na matashi. Attajirin ya ce bai kamata mutum ya fara kashe kuɗi ba ji ba gani ba, saboda idan ka sayi manyan abubuwan more rayuwa kamar motocin ƙawa, za su ɗauke maka hankali daga harkokin kasuwancinka. Daga nan ya bayar da misali da kansa inda ya ce ba da wani gidan shaƙatawa mallaki na a ko'ina a faɗin duniya, amma akwai wasu daga cikin ma'aikata da suke da gidan shaƙatawa a birnin London. Haka zalika na taɓa ciro dala miliyan 10 lakadan daga banki. Dangote ya bayyana cewa ya taɓa zuwa banki inda ya karɓo dala miliyan 10 domin ya tabbatar da cewa da gaske yana da kuɗi. Dangote ya bayyana cewa da ya je bankin ya rubuta takardar karɓar kuɗin, sai ya karɓi kuɗin lakadan, sa'an ya zuba su a bayan motarsa. Sai dai ba kashe kuɗin ya yi ba, washe gari na mayar da su banki domin ci gaba da ajiyar su, in ji shi. Da aka tambaye shi nawa yake da shi a cikin aljihunsa a lokacin hira, sai ya ce za ka yi mamaki, babu ko sisi aljihuna, ko dala ɗaya babu a ciki. A nan attajirin ya ƙara da cewa Najeriya ta zama ƙasa ta biyu da ta fitar da albarkatun man fetur. Dangote ya ce aikin gina matatar man da ake yi a jihar Legas a Najeriya zai ci kimanin dala biliyan 12 zuwa 13. Ya ce idan aka kammala ginin ta, za ta rinka samar da gangan mai 650,000 a kowace rana. Har yau ya ce idan aka kammala aikin ta, hakan zai mayar da Najeriya ƙasa ta biyu da ta fi fitar da albarkatun man fetur a yankin kudu da Saharar Afirka. Babban ƙalubalen da muka fuskanta lokacin fara gina matatar mai shine sai da muka gina tashar jirgin ruwa ta musamman, saboda babu wata tashar jirgin ruwa a ƙasar da za mu iya shigo da manyan na'urorinmu ta ita. A ɓangaren siminti, Dangote ya ce a bana Najeriya ta kasance ƙasar da ta fi kowace fitar da shi a nahiyar Afirka. Sai kuma abubuwa guda biyar da baka sani ba game da rayuwar Dangote. A ranar da Aliko Dangote yake bikin murnar cika shekaru 62 da haihuwa a duniya, mun kawo muku ɗan daga cikin tarihin wannan hamshakin ɗan kasuwa duk Afirka babu kamar sa a yau. An haifi Aliko Dangote ne a Afrilun 1957 a cikin garin Kano. Mahaifinsa Muhammad Dangote babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa a lokacin jamhuriya ta farko, wanda ya rasu tun Dangote yana ƙarami. Mahaifiyarsa Mariya jika ce a gidan Alasa, wato dangin Alasan ɗan tata, wanda har yau tana raye. Sai kuma abu na biyu, fannin karatun shi. Aliko Dangote ya yi karatun addinin Musulunci da kuma boko a Kano, har ya zarce zuwa babbar jami'ar nan ta Azhar da ke ƙasar Masar, inda ya karanta ilimin kasuwanci ya kuma ƙare yana shekara 21 a duniya. Sai kuma abu na uku, wato fannin kasuwanci. Sai kuma abu na uku, wato fannin kasuwanci. Alhaji Aliko Dangote ya samu jarin da ya fara kasuwanci ne daga hannun baffansa a shekarar 1977. Tun kafin wannan lokaci Aliko Dangote ya nuna sha'awarsa ta harkar kasuwanci da ya gada daga dangin mahaifiyarsa. Daga baya abubuwa sun buɗe Aliko Dangote, inda ya kaimi a lokacin mulkin Obasanjo ta hanyar wani kusa da shi. Dangote ya riƙa jigilar kasuwanci zuwa ƙasashen waje tun kafin rasuwar kakansa. Daga baya Dangote ya buɗe kamfaninsa da ya sa sunansa. Bayan ya gawulta, Aliko Dangote ya zana harkar dillanci a shekarar 2005, inda ya koma haɗa taliya, fulawa, sukari, gishiri da siminti na kansa ba tare da sayo na waje ya saida ba. Sai kuma abu na biyar, dukiyarsa. Sai kuma abu na ƙarshe, wato fannin dukiyarsa. Yanzu Dangote ya yi ƙami a kaf duniya, inda ya zama baƙin mutumin da ya fi kowa arziki.
Jaridar Forbes ta ce Dangote ya ba fiye da fam dala 10 baya, kuma yana cikin manyan attajiran duniya a halin yanzu. Kada dai kuma ta domin ci gaba da bibiyar shirye-shiryen musamman sashen tantancewa ta hazani Sani Sarki mai gabatarwa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuce.